Yake cewa shi kuma tambaya yake akan bambanci tsakanin tuba da kuma istighfari.
Tuba, aka ce tuba ana nufin mutumin da ya yi laifi, ya san ya yi wa Allah laifi, ya aikata wani abin da Allah bai baya so, Allah ya haramta masa, ko ya bar wani abin da Allah ya wajabta masa ya ƙi ya yi lokacin da ya kamata ya yi. To shine tuba, ya dawo ya yi nadama akan wannan abin da ya yi, ya alkawarin ba zai sake ba, ya gyara wato gabansa. Wannan shine tuba. Mutum ya daina abin da yake al-iqla'u an dhanb, sannan kuma ya nadama akan abin da ya riga ya wuce na laifinsa. Wannan shine ake cewa tuba. Istighfari shine mutum ya nemi Allah ya rufa masa asiri game da zunubansa. Muna zunubi, akwai zunubin da mun san mun yi, akwai wanda mun san ma mun yi shi ba amma mun yi shi, ko wanda mun yi mun manta. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe maka, wato ya rufe maka wannan zunubin, ya zanto bai bankaɗa shi ba. Yau matublar sara'ir, ranar da ake bankaɗa asiri, bai bankaɗa wannan zunubin ba, bai fito da shi ya nuna wa mutane ga laifinka ba, sannan ya maka afuwa. Don haka wannan shine gafara, shine gafara. Istighfari neman wannan, ya ce astaghfirullah, ina neman gafara, wato ina neman Allah ka sitirta min zunubi na, ka rufe min shi, sannan ka yafe min daga ƙarshe. Wannan ita ce gafara. Saboda ita ce neman gafara, mutum yana yin ta ne ga zunuban da wasu ya manta ma ya yi, wasu kuma ya san ya yi bai tuba ba, wasu kuma bai ma san ya yi ba. Wannan ita ce shine istighfari. Haka shi tuba wani zunubi ne da mutum ya san ya yi shi, ya ce Allah na yi kaza, na yi kaza, Allah ka yafe min, ya alkawarin ba zai ƙara ba, yi nadama. Wannan shine tuba. Shi istighfari wani abu ne da mutum yake nema na a rufe masa asirin zunubansa, da wanda ya sani da wanda bai san su ba. Amma a wani lokaci aka amfani da kalmar gafara a gurin tuban, takan zo da ma'anar tuba. Kamar faɗar Allah, wa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina da kuka yi wuce iyaka wajen saɓon Allah, kada ku fitar da rai daga wato daga la taqnatu min rahmatillah, kar ku fitar da rai daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To ana nufin gafara, ana nufin tuba, saboda shi tuba shi kaɗai ne yake shafe dukkan wani laifi. In mutum bautar wani Allah yake, in ya tuba shi ke ya shafe duk abin da ya yi. Idan mutum shirka yake yi, yana haɗa Allah da wani, in ya tuba ya shafe masa duk abin da ya, in zina yake, in sata yake yi, in ya tuba ya shafe masa. Wannan ita ce tuba. Ita tuba har kafirci, shirka, duk abin nan, duk yana abin nan, tuba yana amfani. Amma ita gafara ba a yin ta sai ga laifin da bai kai shirka ba. Mutum ya ce Allah ka gafarta min zunubaina, Allah zai gafarta masa, amma ban da shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ayi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai haka ba ga wanda ya ga dama. To waccan ayar da ta ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah ce yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To cewar yana gafarta zunubai gaba ɗaya wanda ya ƙunshi hadda shirka da kafirci, ya nuna kafara ana nufin tuba. Ma'ana Allah yana karɓar tuba ga abin nan, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ka gaya mu qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya mu waɗanda suka kafirta in yantahu, in suka daina abin da suke na kafirci, yughfar lahum, za a gafarta musu abin da ya gabata. Kaga yughfar alan ma'ana za a karɓi tuban su, a gafarta musu abin da ya riga ya wuce. Saboda kalmar gafara wani lokaci takan zo da ma'anar tuba, amma dai in kowace aka ware ta aka yi ba ta ma'ana, to wannan yana nufin ka daina abin da kake na laifi ko ma wani iri ne, duk girmansa, ka yi nadama shine tuba. Wannan kuma ka nemi Ubangiji ya rufa maka wasu laifuffuka da kai Wanda wasu ma baka san da su ba, Allah kai ya tona maka asirin su, wannan ita ce gafara.